Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar da ke biyo 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakin su. Ƙarƙashin kundin tsarin mulkin wannan ƙasa sashi na 39, mu kuma muka hau doron sashi na 22 domin sada mai haƙƙi ga haƙƙin nasa. Sunana Basiru Ibrahim Garu, ina tare da abokin aiki
Nura Garba. Masu sauraro, da fatan mun yi sallar Juma'a lafiya.
To Malam Nura, kafin mu nutsa cikin shirin mu ne wa masu sauraron mu albishir cewa za su iya sauraron wannan shiri na Baki Kan Yanka Wuya akan kafar sada zumunta ta Facebook da kuma YouTube channel da Twitter. Kuma za su iya sauraron mu ne akan shafinmu na Freedom Radio muryar jama'a Dutse.
To da fatan za a ci gaba da kasancewa da mu a kai tsaye da kuma ta shafukanmu na sada zumuntar.
To Malam Nura, ya harkokin siyasa? Tafa-tafa dai Bahaushe ya ce wai aski idan ya zo gaban goshi ya fi zafi. Saura kwana 8 a gudanar da zaɓen ƙasa na shugaban ƙasa, ɗan majalisar dattawa da kuma ɗan majalisar wakilai.
Gabar da abubuwa ke ƙara da malmalewa musamman kan harkokin da shirye-shiryen hukumar zaɓe na gudanar da shi wannan zaɓe da ake ganin cewar batun sauyin kuɗin nan wato ake ci gaba da shiga wani hali ko kuma sauye-sauye da ake ganin al'umma har yanzu suna cikin wani hali da ya kamata mahukunta su waiwaito kan wannan batu.
Kasan masu nazari kan al'amura suna mamakin yadda ma za a iya gudanar da wannan zaɓe a ƙasar da take fama da matsalar tsaro da kuma ƙarancin kuɗi da ma mai da har ya zuwa wannan lokaci bai gama wadata yadda ya kamata ba, ba da farashin man da ya tashin gwauron zaɓe.
Duk da hukumar zaɓe na cewar ta shirya gudanar da shi wannan zaɓe, amma a gefe guda akwai waɗanda ke ganin cewar rashin wadataccen man fetur da za a jigila waɗannan kayayyakin zaɓe da batun da ya shafi harkokin tsaro ka iya kawo cikas wajen gudanar da zaɓuka a wasu daga cikin akwatuna a nan jihar.
Malam Nura, ba sato kasa katsana ta ki karewa tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi kan dai batun wannan sauya fasalin kuɗi na ₦1,000 da kuma 500 da 'yar autansu 200, wanda ake ganin ita ta ci albarkacin hoton saniya da kuma dalar gyaɗa da abin huɗa, ana ganin ita an mata rangwame wajen cewa a ci gaba da amfani da ita. Akwai wani sabon sako daga babban bankin ƙasa wannan yau ya fitar, me yake cewa ne?
Kasan yana maganar cewar a da bankuna sun daina kusan karɓar waɗannan tsaffin kuɗi na ₦500 da 1,000, duk da kasan a jawabin da shugaba Muhammadu Buhari yau 'yan ƙasa a ranar Alhamis ya ce za a ci gaba da karɓar takardar kuɗi ta ₦200 har ƙarin kwanaki 60, yayin da kuma a gefe guda kuma mutane ke ta tururuwa zuwa babban bankin ƙasa CBN.
To Malam Nura, muna addu'ar dai Allah ya kawo mana waraka. Mu shiga harkokin siyasa gadan-gadan.
Mu fara da batun ci gaba da zagayen wayar da kai da gamayyar ƙungiyoyin Fulani ke watakila ganin cewar zaɓen shekara ta 2023 ka iya shan bamban da dukkanin zaɓuka da muka gani.
Ƙarƙashin jagorancin shugaban gamayyar ƙungiyar Fulanin ta nan masarautar Dutse, Wada Wurma, wacce ta ziyarci gundumar hakimin Chamu, inda ta yi wata mukala ga Fulanin cewa fa ya kamata a zaɓi jam'iyyar APC daga sama har ƙasa.
Har ma guda daga cikin waɗanda suka gabatar da jawabin maraba yayin tarbar tawagar wannan ƙungiya, Garba da Magel, yake ƙarin haske kan wannan ziyara da aka kai musu da kuma wayar da kansu.
Wannan shugabannin namu da kuka ziyarce mu, idan kuka tafi gida ku sanar da manyanmu, iyayenmu kenan, dattawan jam'iyya da kuma 'yan takara. Lallai a matsa ƙaimi, wannan abun ba wasa ba ne. Onon warɓe, to on kooti, jottinanon min saƙo gum ɗan takara sanata Sabo Muhammad Nakudu, e Ɗan Moɗi, e Kemba, Tasi'u Soja, mbi'on lalle minon Fulɓe gunduma Camo e min ngondi e maɓɓe. Amman ko woodi tsakani da Allah, to ɗum waddi e kayan zaɓe e ɗum ala Fulɓe e gaɗa. Pullo fay woodi alkawari. Pullo to wi'i waɗay, waɗay, to watta, watta. Kuma Fulɓe kooci ngaɗay, amman bambanci ɗum to ɗum wari e ejan e goɗɗum fu kuugal zaɓe in haaɓe. Pullo fay waɗa zaɓe ɗum ma on wi'a waɗaay ɓe ɗum tefa kasawa mum. To lallay njottoɗon to 'yan takara en ɓe mbi'on ɗum ƙungiya meɗen ɗum Mi Yetti Allah, ɗum gunduma Camo, ɗum Dutse, e ɗum jihar Jigawa. Lallay ɗum heɓa ɗan takara huɗum jo e mu'un e jooni to nyaami ko waɗanta Fulɓe.
To bayan kammala jawabinsa, shugaban ƙungiyar ta ƙungiyar Fulanin masarautar Dutse, Wada Wurma, ya yi wa 'yan uwansa Fulani bayani cikin harshen Hausa da Fulatanci, amma na Hausan za mu iya sa masu sauraron mu.
Watakila ko da rashin ji da ba kai, amma ni dai zan iya cewa kaɗan kaɗan.
A ra'ayina Kuma a ra'ayin mutane, abinda na gani ne nake faɗa. Ba a taɓa gwamnatin da take son talaka, ta yi wa talaka, Bafulatani da Bakano da waye, irin wannan gwamnatin APC. Dalili naku a nan, na farko, ba a taɓa gwamnatin da talaka bai taɓa riƙe 50,000 a sako mar a darka komar 500,000 ya ɗauka ya je ya hidimarsa. Ba taɓa gwamnatin da ta taɓa yin haka ba sai wannan gwamnatin ta APC. Na tabbata a cikinmu idan ba a sa wani ba a nan cikinmu wani ya ji wanda aka sa 500,000. Dan mu a garinmu akwai yaro da aka sa 500,000, mota gwab ya je ya siya da 500,000 dan har yanzu kuma ba a tambaye ya je ya kawo kuɗin ba. Ba a taɓa gwamnatin da ta bi yara masu gama makaranta ba su da aikin yi ake ba su 30,000 30,000 a wata, shine N-Power. Ba a taɓa yi ba sai a wannan gwamnatin. Ba a taɓa gwamnatin da aka zaɓi wayansu kasassu waɗanda ba su da ƙarfi ake ba su 5,000 5,000 duk watan duniya. Ba a taɓa yi ba a gwamnatin Najeriya sai a wannan gwamnatin APC. Ba a taɓa a ware makarantu 'ya'yanmu waɗanda suke firamare a dinga ba su abinci, a zo makaranta irin wannan ta gundumar Chamo a raba musu abinci kullum daga Litinin zuwa Alhamis. Ba a taɓa yin gwamnatin da taɓa yin wannan ba sai a wannan gwamnatin. Mu dai al'ummar Fulani ba mu taɓa amfanar ruwan sha da makarantar nomadic, masallacin Hansu Salawati kamar wannan gwamnati ba. In kuma akwai gwamnatin da ta taɓa yi irin wannan gwamnatin ta jam'iyyar APC, a fito a ƙalubalance ni. To da wannan ne nake faɗa, mu zaɓi tun daga Asiwaju zuwa har ɗan takarar majalisar jiha. Bari in gaya muku sanata abubuwan da yake yi. Sanata Muhammad Sabo na Kudu, harkar gyaran ido na waɗanda ba za su iya ba, ni yana Allah ya sani yana kira na, kuma ba iya al'ummar Fulani nake kira in za a yi tiyatar ido ko ƙaba, har Hausawa, har wanda ba jin Hausa ma in dai muna mu'amala da shi zan kira shi in ce zo, in ko kuma na ji ya matsu ya zo a yi masa tiyata. Ana yi wa mutane ta hannuna, ta hannun jama'a. Sabo Muhammad na Kudu iya duk duniya babu abin da ya fi lafiya, ko da akwai abin da ya fi lafiya? To Sabo Muhammad na Kudu kwanan nan ma an yi wannan tiyatar a Dutse, ko kwana 3 ba a yi ba.
Wada Wurma kenan, shugaban gamayyar ƙungiyar Fulanin masarautar Dutse a ziyararsa ta gundumar hakimin Chamo. Za mu kawo muku ziyararsa a gundumar hakimin Dindibis.
Ina ganin matsalaka jam'iyyar NNPP da za mu sake ɗaukar jawabai ko kuma saƙon ɗan takarar majalisar tarayya da zai wakilci ƙananan hukumin Dutse da Kiyawa, Shehu Muhammad Sunusi.
Na jam'iyyar NNPP, wanda ya ce ai ya shigo siyasa nema da kuma tsayawa takara saboda tausayin ƙananan yara da kuma mata da suke ɗawainiya wajen asibiti ba a iya ba su magani kyauta da kuma karatun 'ya'yansu na neman durƙushewa.
Duk da yana ganin cewar yanzu ya rage ga su waɗannan masu dangwale su yanke hukuncin wanda zai jagorance su.
Shiga ta siyasa wanda kowa suna faɗa a lokacin bakin su shine wala tausayi na ƙananan yara. Inda in ka duba kai la'akari da yadda ake zalunta su a makarantar ilimin su na zamani, yadda kuɗin yara ba sa iya biyan kuɗin iyayensu, ba sa iya biyan kuɗin makarantar islamiyya wacce za su samu tarbiyya a cikinta. In ka duba yadda suke rashin lafiya, asibitocin mu ba inda za ka samu magani samu ko da free ne, balle su balle ga iyayensu. Wannan shine makasudin tausayawa da yasa na shiga siyasa. Mutane da yawa suna tunanin me yasa wai saboda yara, saboda yara su ne manyan gobe nan gaba, kuma sun fi mu yawa. Yanda suke shigo mun office wallahi yana tayar min da hankali, ka gan su sun shigo da yawan su zo su kame na office, wallahi sai ka rasa yanda za ka yi ka tausaya musu. Duk wanda bai tausaya yaro da tsofaffi ba, ai bai da imani ma kwata-kwata a rayuwarsa. Da kuma balle ga iyayensu, su ne karo na biyu wanda su ga su suna zaune a gidajen su, matan aure ne su, babu sana'a, babu kuɗin asibiti, daman balle su ma makarantar islamiyya ba sa iya biya. Wannan abu yana tayar min da hankali a rayuwa. Abu na uku shine duk samarin da suka zama yan baranda, ga sun san gaskiya, suna da ilimin zamanin nan, sun waye, amma zama su ne 'yan barandan azzalumai. Wannan su ne abubuwa guda uku da suke tayar min da hankali, wanda kuma Allah in na samu nasara sai mun yaƙi wannan abubuwan, sai mun tabbatar ƙananan 'ya'yanmu sun samu ilimi, sun tafi makarantun Federal Government College, sai mun tabbatar mata sun samu sana'a, sai mun tabbatar irin wannan samarin azzaluman mun yi maganin su insha Allah. Wannan shine fata na, Allah ya samu dace.
Shehu Muhammadu Sanusi kenan, ɗan takarar jam'iyyar NNPP na ƙananan hukumomin Dutse da Kiyawa a zaɓen 2023.
Ina ganin mu ƙetara babbar jam'iyyar hamayya ta PDP da ɗaukar jawaban Yahaya Harka da a wannan rana ya shigo, shi ma yake mamakin yadda wani saƙo ya fita da ke cewar gwamnatin jihar Jigawa.
Kana maganar saƙon gwamnan jihar Jigawa kenan da yake bayyana cewa bai ji daɗin wannan sauya fasalin kuɗi ba, har ma ya shuri takalminsa sha gaban kuliya inda suka maka gwamnatin tarayyar a gaban kotu kan Rashin ci gaba da karɓar tsofin takardar kuɗi ta ₦1,000 da kuma 500.
Ka san yaya harkar na cewa duk da gwamnan jihar Jigawa na buga misali kan irin kare shugaban Muhammadu Buhari a dukkanin kusan lokaci idan zai jawabi, amma jiya Alhamis an fitar da sanarwa da ke cewar akwai buƙatar al'umma su gaba da karɓar tsaffin takardun kuɗi na naira kafin kotu ta yanke hukunci, ma'ana kotun kul da suka kai ƙara.
Muna miƙa godiyarmu ga Allah, muna miƙa godiyarmu ga al'ummar jihar Jigawa bisa ga yanna suka zo suka nuna wa 'yan jihar Jigawa cewa da 'yan Najeriya babu jam'iyyar APC. Dalilin ma'anan shine idan ka kalli yanna ake ciki da yanayin da ake ciki da kuma irin yanna aka gudanar da taron zuwan mai girma shugaban ƙasar gobe Alhaji Atiku Abubakar, kai ka tabbatar da cewa APC an yi jana'izarta. Kuma duk ɗan Jigawa ya san haka, duk ɗan Najeriya ya yarda cewa ɗan Jigawa ba zai yi jam'iyyar APC
Amma ana cewa taron bai kai a nuna shi ba.
Abin tunanin shine abin da yake ba wa ɗan jihar Jigawa takaici, akwai wani sako da mai girma gwamna ya fito da shi a halin yanzu, wannan duk ɗan Jigawa idan yana bibiyar irin yanna mai girma gwamna yake fitar da kalamansa akan mai girma shugaban ƙasa Buhari, kai ka tabbatar da cewa wannan saƙon akwai ayat tambaya a kansa.
Kamar ya ayat tambaya, ana maganar yadda abin da ya shafi talaka kuma da ƙoƙarin kawo sauye-sauye.
Ayat tambayar ita ce. Ayat tambayar ita ce, kullum mai girma gwamna yana cewa ba Buhari ne ya kashe zoman ba, rataya aka bashi. Amma yau abin da ya ban mamaki shine sai muka ji Buhari ya zo ya sanar da cewa a daina karɓar tsohon kuɗi. Shi kuma gwamna Badar maimakon ya miƙa wa talakawa wannan saƙon a matsayinsa na mai miƙa saƙon Buhari, sai ya zo ya ce wai shi a jiharsa a ci gaba da karɓar wannan tsohon kuɗin.
Amma suna cewar magana tana gaban kotu ba, magana tana gaban kotu.
Kuma mu abin da muke bibiya ko kuma a'a muke tambayar mai girma gwamna ita ce, shin idan an tara wannan tsohon kuɗin ko kuma idan mutane sun karɓa, gwamna house za su kawo maka ka canja musu ko a'a banki za a kai? In dai banki za a kai, to banki sun rufe karɓar kuɗi. Idan kuma a gamma house za a karɓa, to a bamu lambar gurin da idan mutum ya kai tsohon kuɗi za a canja masa a government house, ko kuma a'a a wani guri da ka ware wadda ake amfani da wannan tsohon kuɗin. Mu dai yan Jigawa mun yadda cewa an daina karɓar tsohon kuɗi, amma tun da ka ce a ci gaba da karɓa, muna buƙatar a sanar da mu idan mutum ya tara wanne guri ya kamata ya kai.
Yahaya Harka kenan, shugaban ƙungiyar sojojin bakan jam'iyyar PDP. Sai dai kuma Nura, ba kasafai faɗan siyasa kan yi magana baka ji abokin birminsa a siyasan sai ya mayar masa da martani ba.
Ka san a wannan rana mun karɓi tsohon kansilan mazaɓar Karnaya, Honorable Abdulrazak Abin Duniya.
Wannan shi kuma ya ce wancan taro ma da mabiya jam'iyyar PDP ke kwarorotan sun yi a nan Dutse, a shi ma bai taka kara ya karya ba.
Ya zama wajibi a gun ɗan jam'iyyar APC na jihar Jigawa da na faɗin Najeriya ma gabaki ɗaya karewa Allah godiya. Duba da yadda yan PDP suka zo suka yi taron su a birnin Dutse, ya nuna mana nauyin su a hema ba su taka kara sun karya ba da yadda.
Ko dai abin ya razana ko watakila taron da suka yi na mutane ne ya fara baku mamaki.
Ko aka mutanen ma da suke taya mu da addu'a suke cewa Allah za a mana shugabanni na gari, mun san da mu suke ce mana Allah za a mana da yafi alheri.
Duk da halin da ake ciki ko ake ganin jam'iyyar taku ta jefa mutane.
Alhaji, ai wannan ba za ka kasa ganin laifin jama'a ba, amma ai ainihin maganar an san suwaye masu laifin. Mu mun sani, duk masu tunani irin namu sun san suwaye.
A jam'iyyar taku kenan.
A jam'iyyar ai ba a rasa dolo a riga, ai dole a cikin akwai masu satili a tunin kafa, masu satili a dan motsa kafa, da yardar Allah ba za su yi nasara ba.
Amma ba ana ga muku watakila su kuke kallon kamar akwai adawa, ana cewar akwai wanda suke shatale kafar shi shugaban kasa Muhammadu Buhari.
Ita kuma wannan ba ya nasa ya wuce ba, ai an zo ƙarshe. Mu abu da muke nuna a 'yan ƙasa su yadda su ɗau amana su ba wa Tinubu a Jigawa, su ba ɗan Modi.
Anya duk da yanayin da ake ciki ana ganin kamar gwamnatin taku abubuwan ta ɗauki alkawari har yanzu wasu ma sai kuma baya ka samu.
Ai ba za a samu 100% ba, amma kaso mafi tsoka a alkawarin da mai girma Badar yayi a jihar Jigawa ya cika, har wanda bai alkawari ba. Kai tunda aka yi Jigawa State ba wanda ya ɗauki tagwayen hanya mai tsayin kilomita da Badar yayi tun daga cikin birnin Hasafa ne sau.
Amma suna shakku kan inganci irin hanyoyin da kuke ta tururuwa cewa
Wannan hasada ce, a tambayi masu taka hanyar mana, su suna kuhiya, godiya suke addu'a, addu'ar kuma take bin gwamnatinmu. Da yardar Allah mu za mu yi nasara tun daga sama har ƙasan Allah yarda.
To, ra'ayi riga kenan. Tsohon kansilan mazaɓar Karnaya, Honorable Abdulrazak Abin Duniya kenan.
Mu je taron ƙungiyar Grassroots ƙarƙashin jagorancin Comrade Aminu Aminu, wanda ke tallata manufofi ta ɗan takarar shugaban ƙasa da kuma gwamnan jihar Jigawa da ma 'yan takarar jam'iyyar APC daga sama har ƙasa.
Wadda wannan ƙungiya ta gudanar da gangami na taron wayar da kan matasa da ya haɗa da mata da maza domin zaɓukan shekarar 2023 da manufar zaɓen jam'iyyar APC.
A wannan shiri za mu kawo muku muryar wasu daga cikin mahalarta taron da suka zo daga wajen jihar Jigawa. Akwai Matthew Igwe daga jihar Imo.
Wanda ya zo yake shawartar al'ummar jihar Jigawa da kuma mahalarta taron da su zaɓi ɗan takarar jam'iyyar APC, His Excellency Alhaji Umar Namadi.
Mun zo taro Na tabbatar an sa matasa a harkan zaɓe da ana ta yi duk ƙasar Najeriya yanzu. Kamar da mun zo mun gaya musu amfanin da ya kamata a sa matasa a cikin abubuwan da yake faruwa. In ka tuna wasu wurare sai dai a yi ruɗu ana sa matasa amma ba a sa su. Amma a nan mun gani abun da aka yi, mun ganin da aka sa matasa, kuma shine muna so a tabbatar daga nan zuwa kwanaki a sa su na gaskiya.
Ya kuka kalli tsarin ko kuma yadda aka gudanar da shirin musamman a nan jihar Jigawa?
Gaskiya sun yi ƙoƙari. Abun da na lura, saboda na shiga makarantu, na shiga kasuwa, na yi musu tambayoyi, ba su san daga ko ina da na zo, dan su gaya mana zuciyarsu na gaskiya. Suna jin daɗi abun da ya sa muna ce hukumar da ya kamata a ci gaba kamar da suna yi dan a samu zaman lafiya da sa da mutane matasa akan abubuwan da ana yi dan a samu zaman lafiya bayan zaɓe. Yanzu ba gobe ba ya kamata dukansu su fito, saboda in ka ji hukuma INEC, wanda ya kamata su yi zaɓen yawanci su matasa ne. Wasu lokaci ba su sani ba, amma da suna yin su a ciki. Abin da ya sa mu ja hankalin su su tashi a sai, ba wai sai an gaya musu. Kwanaki yanzu za yi zaɓen, ya mun gaya musu dalili da ya kamata dukansu su fito su sa an ci gaba da zaman lafiya, an ci gaba da gwamnatin da yake ciki yanzu, saboda mun gani abubuwa sun yi ƙoƙari, ya kamata a ci gaba. Ya kamar da na gaya maka, na shiga kasuwa shi na shiga makarantu, na ce musu a zaɓi ɗan Modi saboda mutum na mutane ne, mutum cecewa ne da ya kamata a ci gaba da ayyuka da ana ta yi a Jigawa. In ka yi rashin abu, wata rana zaka gani amfanin shi. Ba mu so Jigawa su yi rashin ɗan Modi, ana so a ci gaba.
To bayan kammala jawabin Matthew Igwe ɗin daga jihar Imo, akwai Comrade Abdulmajid Babangida Sa'ad, shi ma daga birnin tarayya Abuja ya zo wannan taro na Comrade Aminu Aminu, shugaban ƙungiyar Grassroots. Wannan shi ma ya mika sako ga al'ummar jihar Jigawan cewa fa ya kamata su zaɓi 'yan takarkari da jam'iyyar APC ta tsayar a wannan zaɓe na 2023.
To alhamdulillahi, kamar yadda muka samu ziyartar wannan jiha mai albarka, jihar Jigawa, ko abin da ya janyo hankalinmu mu ziyarci wannan taro, akwai ƙungiya ta Grassroots Mobilization for Asiwaju da Dan Modi. A ƙungiya ce da muke da ruwa da tsaki a ciki, wanda kuma a baya an yi tarurruka ba ɗaya ba ba biyu ba. Muna yabawa da yunkurin da shi jagoran ƙungiyar Comrade Aminu Aminu yake yi wurin janyo hankalin matasa su zo su tsaya su yi zaɓe cikin lumana da kwanciyar hankali, kuma a dafa wa ɗan takara na gari Alhaji Umar Dan Modi akan takararsa a matakin gwamna da sauran 'yan takarkaru a matakai daban-daban, da kuma shi Asiwaju a matakin shugaban ƙasa.
Ga ku a jihar Jigawa, kamar ya kuka ga salon yadda matasan suka fito da kuma ba shi shugaban wannan ƙungiya goyon baya?
Daidai gwargwado, kamar yadda masu mukala suka yi a jiya a taron, mun yaba da shawarwarin da suka kawo, kuma yadda matasa suka ansa kira, musamman ɗalibai da jagororin ƙungiyoyi daban-daban. Sun yi alkawari duk da wannan ƙalubalen da ake ciki da kunci da matsala na harkar kuɗi. Wannan abubuwa yawanci kowa ya riski kansa a ciki ba tare da yayi niyya ba. Muna fata za a iya fahimtar inda za a tantance wayannan abubuwan daga yadda suka taho da kuma abubuwan da gwamnati za ta iya daidai gwargwado a matakinta. Muna yaba gwamnatin jihar Jigawa ta yi kira akan lallai ya kamata a waiwayi wannan matsalar da ake fuskanta don a kawo sauƙi, wanda wannan ya haifar da an sake ba da dama wasu takaddun kuɗaɗen su ci gaba da amfani har zuwa wani lokaci nan gaba kaɗan.
Wani kira kake da shi musamman wajen zaɓen 'yan takarkarar naku na jam'iyyar ta APC?
Alhamdulillahi, yanzu matasa sun fahimci jawaban da aka yi musu, kuma kamar yadda shi jagoran wannan ƙungiyar da nake magana, kuma da Aminu Aminu, tun a baya tsawon lokaci mutum ne da yake jajircewa akan bukatun ɗalibai da matasa da ƙungiyoyi masu zaman kansu. A daidai gwargwado mun fahimci matasa sun ansa kira, kuma insha Allah za a ga sakamako a zaɓuɓɓuka masu zuwa.
Comrade Abdulmajid Babangida Sa'ad kenan, guda daga cikin mahalarta taron ƙungiyar Grassroots ta Comrade Aminu Aminu domin zaɓar jam'iyyar APC.
Nura, da haka mu koma taron gamayyar ƙungiyar Fulanin masarautar Dutse ƙarƙashin jagorancin Wada Wurma, wanda za mu je gundumar hakimin Dindibis.
Mu fara ɗaukar kalaman guda daga cikin mahalarta taron ko kuma wadda ta yi jawabin maraba da kuma gudanar da jawabai a yayin wannan taron, Hadiza Adamu.
Wacce aka fi sani da Iyatu gidan famfo kenan.
Inda har ta yi kira ga 'yan uwa Fulani da a fito a yi jam'iyyar ta APC da ma sauran batutuwa da suka ƙunshi shi wannan taro.
Ina murnar taron nan da muka yi. Wannan zaɓe idan mun bar ya kubuce mana fa babu abin da muka yi. Ni a nan mazaɓar Dundugun nake shugaban mata. Kuma wannan zaɓe da aka za a yi idan ya ɗore ma mu aka yi wa. Mu babu abin da za mu ce APC tun da dai gahi nan an ba mu ciyarwa. A mata dai ina ga dai mun fi sama da 100. Gahi nan muna buƙatar wa 'ya'yanmu da 'ya'yan 'yan uwanmu duk abin da ya faru a wannan zaɓe. Saboda haka kuma ma ni ce shugaban mata ta Dindibin, matan da suka biyo ni suna murna sun fi sama da 100. Ubangijinmu Allah dai ya fitar da mu kunya. Allah Ubangiji ya sa wannan abu ya ɗore. Tunda duk babu wani gwamnan da aka sa tun tashin mu ha abin da ya kawo yanzu wanda ya mana famfo da rijiyoyi, a samu mata a daddanka mana kuɗi mu yi buƙatar mu inda muke so, in ban da wannan zaɓen wannan APC ɗin ba. Amma muna fata Ubangijinmu Allah ya sa ya ɗore. Allah Ubangiji ya sa ya ɗore. Allah ya raba mu da magabta. Inda muka taru lafiya a nan, Ubangijin Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya.
Hadiza Adamu kenan wacce aka fi sani da Iyatu gidan famfo daga ƙungiyar Fulani. Bayan kammala jawabinta, shugaban ƙungiyar Wadawurma shi ma ai yayi wani jawabi.
Kamar yadda a iya cewar muka kawo tun a farkon shirin a mazaɓar Chamo.
Na shugabannin Fulani guda uku da Gamballa da Miyetti Allah da Kautal Hore a nan gundumar hakimin Dindibis. Mun zo ne saboda zaɓe ya karato mu ja hankalin 'yan uwanmu Fulani maza da mata. Kuma mu nuna muku mahimmancin gwamnatin jam'iyyar APC tun daga ƙasa har jiha har local government. Mahimmancin jam'iyyar APC mu sani tun da aka kafa Najeriya, wannan ban yi ƙarya ba, babu wata gwamnati da ta taɓa ba wa talaka kuɗi wanda bai iya taɓa riƙe 50,000 ba a turo ma 500,000 a akawun ɗinsa sai wannan gwamnatin ta APC. Babu wata gwamnati da ta ƙirƙiro a ciyar da 'ya'yan makarantar boko daga Fulani har Hausawa sai wannan gwamnatin ta jam'iyyar APC, ƙasa da jiha da local government. Idan muka dawo kan mai girma gwamna Alhaji Badaru Muhammadu Abubakar, ya ba wa 'yan majalisar jiha wani kaso wanda za su zo su yi wa mutane aiki. To mun samu kashi 40% na aikin ruwa da masallatan juma'a da kansu salawati da duk abin da ka sani na ake. Mun samu kashi 40% mu dai nan a ƙaramar hukumar Dutse, hema in ce a jihar Jigawa. Fulani sun samu kashi 40%. To saboda haka kuma yanzu shugaban ƙaramar hukumar Dutse ya ɗauki ɗanmu ɗan Fulani shine coordinator harkar ciyarwa, shine Suleiman Malam Kawu na Karne, ɗan Fulani ne, shi aka ɗauka coordinator ciyarwa nan a arewacin Dutse. Ba Bahaushe ba, ɗan Fulani ne, gidansa a riga yake. Saboda haka wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne a gurinmu, ba ƙaramin abin alfahari ba ne a gurinmu. Bayan wannan mun yi taro da sanata, mun zauna da shi, mu muka nemi mu zauna da shi, mun zauna da shi, ya faɗa mana cewa APC mu yi daga kan Asiwaju har kan zuwa Tasi'u Soja, kowa APC mu zaɓe shi. Don Allah don Annabi mu yi APC daga kan Asiwaju, duk wani raɗe-raɗi da jita-jita. Don Allah mu ajiye shi, mu Fulani an san mu da kara, an san mu in muna yi muna yi, idan ba ma yi ko da takobi ka zo ba za mu yi ba. To saboda haka mun yi alkawari APC za mu yi daga sama har ƙasa.
Wada Wurma kenan, shugaban gamayyar ƙungiyoyin Fulanin masarautar Dutse. Nura, da haka mu je saƙon shugaban ƙungiyar Jigawa yau, Kwamarar Musbahu Musa.
Ina ƙara ba wa mutanen jihar Jigawa da kewaye haƙuri sakamakon daga taro da muka yi wanda dami a yau 17 ga wata. Muna ba wa mutane haƙuri sakamakon wasu 'yan shirye-shirye da muke yi akan masu koyar da sana'a. Wannan kamar kusan koyar da sana'a da muke yi, muna ƙoƙari kuma mutane da dama suna ba da gudunmawa. Sannan muna ƙara ba da haƙuri ga malaman da suke koyar da sana'a cewa insha Allahu duk wanda ya san mu muka ɗauke shi zai koyar da sana'a in Allah ya yarda. Ba wanda zai kasance.
To amma me ya shafi daga taron da watakila su waɗanda kake magana ya kamata kai musu bayani su san halin da ake ciki?
Akan dalilin da yasa aka ɗaga taro, kusan kaga abu ne wanda kusan da a ce wakilai daga sassa daban-daban na faɗin jihar nan, har daga irin Abuja da wasu wurare, Bauchi, Adamawa, akwai ƙungiyoyi irin namu Jigawar wanda yanzu haka suna irin wannan training din na koyar da sana'a mutum 1,000 a wancan lokacin. To yanzu haka mutum 3,000 muke koyar da sana'a. Muna ƙara ba su haƙuri sakamakon rahin biyan su da bami ba. Wannan ya biyo baya ne sakamakon mun nemi gudunmawar samun kuɗin nan Kuma an amince insha Allahu da a ba da wannan kuɗin, wanda in Allah ya yarda daga yanzu zuwa kowane lokaci, in Allah ya yarda, in ya kai a biya kowa hakkinsa da a biya.
Amma kamar me kake so yanzu ka tabbatar musu kan abubuwan da ake ci gaba dai, musamman ba da horon da kake magana?
Eh, na ƙara faɗa wa mutane dai su yi haƙuri. Komai ɗan haƙuri ne, ba nasara take samuwa ba tare da haƙuri ba. Kada ƙarshe ina faɗa fiya fiya kashe ƙwari.
Comrade Musbahu Musa kenan, shugaban ƙungiyar Jigawar Yau. Nura, ina gani da haka zan barka da masu sauraro.
To masu sauraron mu, a madadin Basiru Ibrahim Garu da muka kasance da shi a cikin wannan shiri da tallafawar abokan aiki Muhammad Aminu Umar Shuwaju da Sani Shafi'u Katanga. Nura Garba sunana nake cewa mai hutun ƙarshen mako lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a da ke nan birnin Dutse.